Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Idan dai masu kallo da saurare kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, mun kawo muku rahotanni daban-daban yadda marasa tsoron Allah kan yi amfani da dabaru daban-daban wurin damfaran al'umma. To sai dai ana cewa bako ya tafi, amma ina, bako na nan a bayan gari bai tafi ba. Shi dai Malam Usman Bako ɗaya ne daga cikin masu sana'an POS wanda ya yi kicibis da wasu masu damfara wanda suka damfare shi kuɗi. Ya yi ma shirin Gari Ya Waye ƙarin bayani musamman game da hanyoyi daban-daban da ake amfani da su wurin damfaran al'umma.
Muna zaune a shago ni da yaron shagona, muna zaune, na fita na dan ba da dama domin je in dan yi wayansu harkoki, saboda ni ma ba guri ɗaya nake zaune ba. Cikin ikon Allah sai wani ya zo ya kira shi, ya tambaye shi, ya ce mai ina nake, ya ce mai bana nan. Sai ya ce ai an ce mai zan ba shi kuɗi 600,000. Sai ya ce 600,000? Ba mu da 600,000 a nan gurin. Sai ya ce amma ka ya ce to ka kira shi a waya. Sai ya kira ni a waya, sai ya ce mun gashi yana zuwa. Sai ya ce mun ai ya zo cire kuɗi 600,000, amma ba mu da kuɗi a shago, kuma mu muna so a dinka zuwa ana yin mu'amala da mu, amma kuma gashi ya zo babu kuɗi. Na ce mai akwai kuɗi, ko nawa yake so za a bashi mana. Sai ya ce to ai yaron shago na ya ce babu kuɗi. Sai na ce mai nawa yake so? Sai ya ce min 600,000. Sai na ce mai to samu ba ni shi a waya. Sai koma ya bashi waya. Sai na ce mai a cikin akwatin da muke ajiyewa safe ɗin shago akwai kuɗi a ce, ka ɗauki 600,000 sai ka bashi ya amfani da shi. To ashe shi da ya tashi zuwa ce mai yayi ai na ce ya bashi kuɗi, ba cewa zai yi POS ba. Kuma da ya tashi zai yin waya sai ya koma gefe ya yi waya, sannan ya dawo ya bashi. To su kuma ka san shi yaron da ba yake bai wani experience gare shi da wayansu abubuwa ba, bari dan gane wayansu abubuwa ba, kawai ɗauki kuɗi ya bashi. Har na kira shi a waya, ko minti 3 ba a yi ba sai na kira shi, na ce mai nawa ya bashi charges? Sai ce ai bai ansa charges ba. Na ce mai a baka ansa charges ba? Sai ce bai ansa charges ba. Na ce mai ka san shi ne ko kuma zai je ya dawo ne ko ya aka yi? Sai ya ce mai ai an san kuɗin yayi ya wuce. Na ce to transfer yayi ko kuma da kati aka cire? Sai ya ce a'a, ai an san kuɗin yayi. Na ce an san kuɗi yayi? Me ya ce maka haka ba shi kuɗi? Sai ya ce ai ni na ce in ba da, har muka yi waya. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Daga bisani muka ji ta bakin wasu al'umman musamman game da hanyoyi daban-daban da ake amfani da su wurin damfaran al'umma.
Abin da zan faɗa shine bari mu kasance, kar mu kasance masu neman cin banza, domin yawancin lokaci saboda cin banza ne yake kawo wannan damfaran. Za ka haɗu da wani a yanar ta gizo, zai ce ma wai shi yana nan yana kasan America ko yana kasan Ingila, sai ce wai za ka aika mai ɗan kuɗi kaɗan zai baka miliyon, zai aika ma da visa. Sai ka ga mutum ba zai saya ya yi nazari ba, sai aika da ɗan kuɗi da yake da shi. Bayan ka aika sai ka ga cewa numban ma da kake kira baya tafiya. So yau shawara da zan ba da shi shine in mutum yana harkar yanar ta gizo, kafin ka karɓa wani a matsayin aboki ko abokiya a Facebook, bari ya kasance cewa ka san mutumin nan. Kuma duk wanda zai aika ma wani saƙon kuɗi yana so ka taimake shi da kuɗi, bari ya kasance ka kira wannan namban, ko da Facebook ne ko da WhatsApp ne, ka tabbata shin wannan mutum da yake ni yake tambayan wannan taimako, domin in ba haka ba ya iya yiwuwa an hacking WhatsApp ɗin shi ko Facebook ɗin shi, sai a yi amfani ana karɓan kuɗi a gurin mutane.
Sunana Abdulsalam Ahmed. Kaga kamar yanzu wannan abun a gaskiya yawanci har da mu muke jama kanmu masu wannan ɗin, saboda wani lokaci za ga mutum saboda son banza zai ga abu a cikin yanan gizo da sauran, sai ce zai je bi ya yi ya shiga. Kaga kuma wani abin da baka iya ba ka ce za ka je ka yi shi, to dole wani lokaci ya kawo wahala a kai. Kamar mutum ne yanzu a ce har ya je harkan banki bai san wani abu a kai ba, kaga in ya je banki aka ta tambaye wani me wannan me wannan, ya shiga yayi, kaga yana cikin lafiya lauke. To baka sani ba ka je ka shiga za a samu matsala. To ina jawo hankalin mutane kan wannan abin da ka gani a yanan gizo baka santa ba, samu mai ilimi ya duba ma eh me aka ruwan nan da sauransu. In ya karanta ma ya ga ba abu mai kyau ba ne, to ka shiga. Saboda kamar kwanan nan ma ina da wani aboki akan wannan magana, ina da wani aboki da ake sa wai 10,000 a account, a ka je banki ka sa 10,000 na dala ne na menene, an tafi mai da kuɗi a 30,000. A lokacin ni ma ya yi shiga wannan abu, na ce mai gaskiya ba zan iya ba. To sai gashi a san da aka gudu da kuɗin kuma sai zo yake ce mun da ya sai, na ce to da ka sani ba magana.
Shi kuma Malam Lukman Abdullahi ɗaya ne daga cikin waɗanda suka shahara da sarrafa yanan gizo daban-daban, wanda ya mana ƙarin bayani da kuma kira ga al'umma da su yi taka tsantsan, domin har yanzu fa ana amfani da yanar gizo wurin damfaran al'umma.
A gaskiya dai wannan damfara ta yanar gizo a dai yanzu ya zama ruwan dare, saboda ya karaɗe ko'ina. Duk wanda yake yanar gizo yanzu dole ne ya san da wannan batu na damfara, saboda su da yawa za ka dinga ganin ana buɗe page page na site site, wani suna cewa suna investing, za ka saka kuɗi, in ka saka kuɗi zuwa kwana 3, abin ma da hankali da ba zai ɗauka ba. Za ga an ce ma za ka saka 10,000, nan da awa 22 za ka samu 100,000 ko 150,000. Kaga a matsayin na mutum mai hankali za ka san wannan ai abu ne ma da ba zai yiwu ba. To amma ya san banza na mutane, mutum ruɗu shi san banza, saboda mafi akasari wanda kaga an damfara ta yanar gizo, 80% san banza ke kai su. Saboda akwai abin da ya kamata ma da kai tunani da kanka za ka san wannan abin fa ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma haka za ga mutane an turo musu account number, an ce su saka kuɗi kaza, zuwa awa kaza za su samu kaza. Sai bayan sun saka kuɗin sai su nema wa'innan mutane su rasa.
Da fatan waɗanda ke aikata wannan mummunan aiki na damfaran al'umma za su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye dukan.